A huskar Operation Almahaou, a farkon maraicen Laraba 25 ga watan Juni, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ta yi wani samame a yankin nan na Inates, yankin da waɗansu 'yan ta'adda ke gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Haka zalika, jami'an tsaro a sintin da suka kaddamar a wannan yankin sun gano waɗansu hanyoyi na babura. Haka zalika, sun kuma gano waɗansu kayan aiki da 'yan ta'adda ke amfani da su domin kama kifaye. Kayan kamun kifi da sauran kayayyakin nasu suna da wata mabuya da suke ajiye su wadda aka yi da ciyawa. Haka zalika, jami'an tsaro sun kaddamar da aikin tattara duk waɗannan kayayyakin aiki na 'yan ta'adda, inda suka lalata su. Kana daga bisani suka hango wani mutum wanda da ganin jami'an tsaro ya ara a nakare, inda ɗaya daga cikin jami'an tsaro ya sa bindiga ya halbe shi. A dama ga kogin Isa, cikin tsarin Operation Niyya, ranar Litinin 23 ga watan Yuni 2025, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka yi, inda suka samu gano cewa ga waɗansu kaya nan za a kai ma wani gungu na 'yan ta'adda, kayan da 'yan ta'adda ke amfani da su a yayin kwanton ɓauna da suke ma jami'an tsaro akan hanyar da suke bi zuwa yankin Garbunya. Wannan dai aikin da jami'an tsaro suka kaddamar, sun aza hannu akan waɗansu amalankin ne guda biyu ɗauke da kayan cimaka da kuma kayan da waɗansu 'yan ta'adda ke amfani da su. Haka zalika, a cikin wannan samami da jami'an tsaro suka yi, sun aza hannu akan waɗansu mutane guda uku wanda su ne ke kama 'yan ta'adda kayan da suke amfani da su, wanda tuni an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansu. A cikin jihar Tawa, a huskar Operation Shara, a ranar Talata 24 ga watan Yunin 2025, runduna ta jami'an tsaro da ke kaddamar da ayyukan da sintiri da sa ido ta aza hannu akan waɗansu mutane guda bakwai. Su da waɗannan mutane an same su ne dab da ƙauyen Tintamet, yankin da ke nisan kilomita 20 arewa maso gabas ga Cinta. Wannan mutanen da aka samu mutane ne da ke aiki da wani gungu na 'yan ta'adda, an suna yawo akan mota samfurin Toyota Hardtop da waɗansu motuna guda biyu da kayan da suke ɗauke da motocin ga baki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin doka ta yi aiki a kansu. A cikin tsarin ƙarfafa kyakkyawar hulɗa tsakanin jami'an tsaro na ƙasa, a birnin Tawa an ƙaddamar da wata gagarumar wasa ranar 16 zuwa 25 ga watan Yuni 2025, karo na farko na wasan biathlon da aka kaddamar ta hafsan hafsan sojoji na ƙasa, wadda aka hada ta ne da ƙwallon kafa sojoji. Wannan dai wasannin motsa jiki sun samu halarcin Birgediya Abdu Zataka, wanda shine mataimaki na hafsan hafsan sojoji na ƙasa, wanda kuma ya jagoranci bikin buɗe wannan wasannin da kuma bikin rufe waɗannan wasannin da suka samu halarcin jami'an tsaro na rundunoni daban-daban na wannan ƙasar tamu ta Nijar. An tsara wannan wasannin ne domin ƙara ma jami'an tsaro ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfafa ayyukansu da suke yi, wanda ya haɗa runduna ta jami'an tsaro, rundunoni guda 10 na jami'an tsaro domin wasan biathlon da kuma gudu na kilomita 10 wanda zai haɗa jami'an tsaro. Ga dai wada aka kaddamar da waɗannan wasannin: ɓangaren ƙwallon kafa ta sojoji, wanda suka zo na farko ita ce runduna ta jami'an tsaro mai lamba 5 ta Difa, wanda suka zo na biyu ita ce runduna ta jami'an tsaro mai lamba 7 ta Doso, wanda suka zo na uku ita ce runduna ta jami'an tsaro mai lamba 4 ta Tawa. A ɓangaren biathlon, wanda suka zo na farko ita ce runduna ta jami'an tsaro mai lamba 3 ta Zinder, wanda suka zo na biyu ita ce runduna ta jami'an tsaro mai lamba 6 ta Maradi, wanda suka zo na uku ita ce runduna ta jami'an tsaro mai lamba 8 ta Dirku. Wannan wasannin an yi su ne a cikin son juna da kuma gane ma juna domin ƙarfafa amincewa da kuma cimma burin da jami'an tsaro na ƙasar mu sa gaban su domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar, haɗin gwiwa, zamantakewa, wanda shine jami'an tsaro na ƙasar mu suka sa a gaban su domin samun dama ta kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda daga ɓangaren jami'an tsaro na ƙasa. Haka zalika, waɗannan wasannin da aka kaddamar na jami'an tsaro ba a nan kaɗai suka tsaya ba, wasanni ne na ƙarfafa aminci tsakanin jami'an tsaro, wanda kuma za su ba su damar nuna ƙwarewarsu da iyawarsu akan zamantakewa, girmama juna da kuma cimma burinsu na wanzar da zaman lafiyan wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin jihar Dosso, a cikin tsarin Operation Damisa, ranar Talata 23 ga watan Yuni 2025, tun bil na sahi, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu, a yayin wani sintirinta da take dab da kasuwar nan mai ci mako mako ta yankin Ahole da ke nisan kilomita 4 arewa ga Tsibiri, ta aza hannu akan wani wanda shi wannan mutum ana zargin shi. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin masu fataucin miyagun ƙwayoyi, yana da shekaru 82. A yayin da aka zama wannan mutumin hannu, an samu miyagun ƙwayoyi da dama tare da shi. Na farko, an samu tabul wiwi kusan kilo 2.880, sannan an samu ɗiyan haɗiya 4,837, ɗiyan haɗiya da suka haɗa diazepam, tramadol, diskir da kuma gabedol. Haka zalika, an samu kuɗaɗe na sefa da kuma kuɗin naira da salula waya tafi da gidanka guda biyu.
Shi da wannan mutumin tunan damƙa shi ne ga hukumomi domin a bincike a kansa. Baya da haka, jami'an tsaro sun kaddamar da binciken wani sahihin rahoto da suka yi, an samu labarin waɗansu miyagun ɗiya dab da ƙauyen Albarkaize da ke cikin ƙaramin hukuma ta Tanda. Rundunar da ke gudanar da sintirinta a wannan yankin ta kaddamar da zagaye wannan yankin a cikin tsarinta daren Litinin kimanin ƙarfe 2 washe garin, inda aka aza hannu akan waɗansu mutane guda uku. Wannan mutane suna cikin gungu na 'yan ta'adda, wanda kuma an samu kuɗi kusan miliyan 4 tare da su da moto, sannan da kuma waɗansu miyagun ƙwayoyi da suka hada da tramadol. Wannan mutanen su ma take yanke ne aka damƙa su ga hukumomi domin su ma a zurfafa bincike a kansu. A cikin jihar Diffa, huskar operation na Lewa Dole, a cikin tsarin operation Bunima lamba 6 da aka kaddamar a wannan mako yankin Gegime, runduna ta jami'an tsaro ta halaka waɗansu 'yan ta'adda guda shidda, wanda a cikinsu 'yan ta'adda biyar suna ɗaya daga cikin mayaƙan Boko Haram. Aikinsu shine kai ma waɗannan miyagun ɗiya kayan da suke amfani da su. Akwai mutum guda wanda shi ma yana kai wa 'yan ta'adda kayan aikin da suka sato. An samu bindiga samfarin AK-47 guda ɗaya tare da su, an samu chargeur biyu da kuma harsassai 65. Sannan kuma an samu waya salula tafi da gidanka da dama tare da su da kuma katin waya. Sannan an samu kuɗi sefa da naira da doki guda, wannan dokin da shine suke amfani a yayin ɗaukar kayan da suke amfani da su. Shi dai wannan mutumin, lokacin da aka kama shi, an kuɓutar da mutane guda uku wanda aka yi garkuwa da su. Wannan mutane tuni an damƙa su ne ga iyalansu. A farkon wannan makon, dab da madakata ta jami'an tsaro hita yamma ga Bosso, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma ta aza hannu akan wani wanda yana ɗaya daga cikin gungu na 'yan ta'adda da ke wannan yankin. A yayin binciken wannan mutumin, jami'an tsaro na 'yan sanda sun samu waya salula tafi da gidanka wadda suka yi bincike a cikinta, suka tabbatar da waɗansu hotuna inda ke saye da kakin soja da ma bindiga. Wannan ya tabbatar da cewa yana da hannu a cikin gungu na 'yan ta'adda. A cikin jihar Agadez, a cikin tsarin Operation Garkuwa, a cikin tsarinta na sa ido na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu da suka kaddamar a kan iyakar ƙasarmu, runduna ta jami'an tsaro a cikin tsarin Operation Mulahaka a cikin yankin Dinaban Grid, a yayin wannan sintirin da suke, sun aza hannu akan waɗansu motoci guda biyu samfarin Toyota double cabin, sun taso daga yankin Egawen za su je Tamanrasset. Bayan jami'an tsaro sun zagaye su da nisan kilomita 30 gusum ga yankin Ina Bangare. Samame wanda jami'an tsaro suka kaddamar sun samu mutum 13, wanda a cikinsu akwai yara ƙanana da kuma mata. A yayin bincike an gano da bindigar yaƙi guda da kuma harsassai da dama tare da su. Wannan mutanen gabaki da an damƙa su ne ga hukumomi domin a yi bincike a kansu. Baya da haka, mu sanar da ku cewa jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar suka halarci gwajin iyawa da kuma ƙwarewa wanda ake kira Anatolia Sofex da aka yi na shekara ta 2025 da aka tsara a yankin Ankara da ke cikin ƙasar Turki, inda ƙwararru na jami'an tsaro na ƙasar Nijar guda 15 wanda suka halarci wannan wasannin, inda suka samu karramawa ta koli dangance da iyawarsu da kuma ƙwarewarsu akan halbin bindiga, kawo ɗauki da kuma samo rahoto da kuma tuka jirage kira drone maras matuki. Na wurin jami'an tsaro na ƙasar mu sun nuna iyawarsu da ƙwarewarsu, inda suka ƙara ɗaukaka tutar wannan ƙasar tamu ta Nijar, wanda ya haɗa su da ƙasashe abokanan hulɗa da aka ƙaddamar a ƙasar Turki domin haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa domin tunkarar dukkan wani ƙalubale, musamman wanda jami'an tsaron ƙasar mu suke nan suna na ganin sun kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, a kwanakin bayan nan al'umma na dama ga kogin Isa sun yi zaman makoki biyo bayan wasu kashe-kashe maras imani da aka kaddamar ga al'umma farin kaya, wanda ba san hawa ba san sabka ba, wanda waɗansu ƙasashe ne daga waje suka tsara wannan abin da waɗansu 'yan ta'adda wanda ba su da imani, wanda gurinsu shine zamantakewa kyakkyawar hulɗa da ke da tsakaninmu ta lalace domin cimma gurinsu. Wannan shine babban abin da ke gabansu. Wannan tsarin da suka sa gabansu shine su raba hankalin 'yan Nijar, su raba zamantakewa da ke tsakanin gwamnati da al'umma domin a samu rabuwar kanu. Wannan shine zai sa su cimma gurinsu. Wannan yaƙe-yaƙe da ake kawo muna akwai su ta hanyar na'urorin sada zumunta cewa da réseaux sociaux, inda ake tsara kar da kwamzon kurege na aza waɗansu hotuna na ƙarya domin karya lagon jami'an tsaro, domin saka tsoro a cikin zukatan jami'an tsaro, domin saka tsoro a cikin zukatan al'ummar ƙasar Nijar. To ku kiyaye kar ku fada a cikin tarkon waɗannan makiya na ƙasar mu Nijar. Burinsu shine ta hanyar réseaux sociaux su saka tsoro a cikin zukatanku domin jami'an tsaro su samu kariyar zuciya wadda ba za su iya tunkara komai ba, shine babban gurinsu. Domin haka gwamnati ba taɓa ƙasa a gwiwa ba, musamman ɓangaren kawo goyon bayanta ga jami'an tsaron ƙasar mu Nijar, wanda gurinsu shine su kawo ƙarshen dukkan waɗansu makiya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowane lokaci jami'an tsaro sukan tunkari ƙalubale domin kare martabar wannan ƙasar. Suna buƙatar goyon bayan mu, suna buƙatar amincewa mu da yardan mu Ya ku al'ummar ƙasar Nijar, wannan ƙalubale a irin sa ne waɗansu ƙasashe suka ginu. Mu zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, mu ƙara kuzari domin wannan tsoron da ake son a samu na cikin zukata, mu maida shi ƙwarin gwiwa domin tunkarar duk wani ƙalubale. Ba za mu yarda ba a walakanta mu, ba za mu yarda ba a walakantar da ƙasar mu Nijar. Mu kawo goyon bayan mu ga jami'an tsaro, mu sanar da su abubuwan da ba mu yarda da su ba, mu kawo, mu kare su, mu kama musu domin wannan kokowar, wannan yaƙin sai mun gama ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen dukkan waɗansu makiya wannan ƙasar tamu Nijar. Nijar ƙasar mu ce ta gado. Mun gade ta ne kakanni da iyaye, abun alfaharin mu ne, makomar mu ci. Gabaki ɗayan mu mu gama ƙarfi da ƙarfe domin mu kare martabar wannan ƙasar tamu Nijar. A duk lokacin da kuga irin kalubalen da ba koyar da shi ba, to ku tuntuɓi jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00.
Barka mu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 1 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdurrahman Tchiani a ranar yau ɗin nan ya jagoranci bikin rantsar da sabbin mambobin kotun da ke bin diddigin yadda aka kashe kuɗaɗen gwamnati, ma'ana Cour des comptes a turance. Sabbin mambobin wannan kotun sun rantse sun ɗau alkawalin cewa za su yi aikinsu ta hanyar bin doka da oda domin ci gaban ƙasar nan. Da haka ne wajen rantsar da su ba idan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, an samu halartar mukaddashin prime minister, wato ministan tsaron ƙasa General Darme Salifou Mody, da kuma ministan cikin gida General de Division Mohamed Tumba, da wasu mambobin majalisar koli ta CNSP, da ministan shari'a Aliyu Dauda, haka zalika da wasu mayyan magabata da suka je domin su kasance shaida. Babban nauyin da aka dora ma wannan kotun shine ta sa ido ta tabbatar cewa dukkan kuɗaɗen da gwamnati ke ba hukumomi da wasu ma'aikatunta, wato domin gudanar da ayyukansu, ya zamanto waɗannan kuɗaɗen an kashe su akan kyakkyawar hanya. Ma'ana babban nauyi ne aka dora ma wannan kotun ta Cour des comptes. Daga nasu ɓangare, Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine na Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, inda yake halartar wani taron koli da ƙasashen nahiyar Afirka suka shirya domin tattaunawa akan makamashin nukiliya. Taron zai duba yadda ƙasashen na Afirka za su riƙa haɗa gwiwa tsakanin su domin samar da makamashin na nukiliya, ko kuma su haɗa gwiwa da sauran ƙasashen duniya domin samar da wannan makamashi wanda ake iya sarrafa wutar lantarki da shi domin gudanar da wasu ayyukan ci gaban ƙasa. Ma'ana nahiyar ta Afirka yanki ne da ke buƙatar ta kowane hali a bunƙasa magana tattalin arziki, wanda kuma a yau aka ga cewa ba zai iya samuwa ba, dole sai an samu wadatar wutar lantarki daga wannan wuri zuwa wancan. Prime Minister ƙasar ta Rwanda ne ke jagorancin wannan muhimmin taro. Shi da wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗau wani babban mataki inda ta maye da kamfanin Somaïr na ƙasar Faransa, za a iya cewa da ke haƙa uranium a nan cikin ƙasar Nijar, mallakar ƙasar ta Nijar tsantsa. Ma'ana babu wata ƙasa ta waje ko wani mai hannun jari na wata ƙasa ta daban da ke da jari a cikin wannan kamfani, mallaka ce ta ƙasar Nijar tsantsa. Dalili kenan lokacin da ke jawabinsa wajen wannan taro da ake yi a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yaba ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani game da wannan muhimmin mataki da ya ɗauka. Yana mai cewa ƙasa ta Nijar tana da muhimmiyar rawa da take iya takawa a wajen wannan taro ko kuma a cikin wannan tsari na samar da makamashin na nukiliya, ba dan komi ba dan saboda ƙasar ta Nijar tana da arzikin uranium, haka zalika tana da arzikin man fetur, ga zahin rana, ga iska, ga kuma ruwa, waɗanda dukkansu ana iya amfani da su domin sarrafa wutar lantarki a gudanar da ayyukan ci gaba. Haka zalika dabra da wannan taro, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙarƙashin jagorancin wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar nan ya samu ganawa da takwaransa na ƙasar ta Rwanda, shi ma da ke jagorancin wata tawaga ta gwamnatin ƙasar na Rwanda, domin tattaunawa akan hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu. Ma'ana dukkan ɓangarorin sun zauna sun duba sun tattauna akan abun da suke ganin yana iya zama alheri a al'ummomin ƙasashen nasu. Hukumomin tsaro gami da na shari'a na gundumar Gaya sun ƙona Miyagun ƙwayoyin da kuɗinsu ya wuce miliyan 333 na sefa. Hakan ya faru ne albarkacin ranar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi ta duniya da ake sallata kowace shekara a ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata. Sai dai hukumomin gunduma ta Gaya ba su samu gudanar da wannan sallah ranar ta 26 ga watan na Yuni ba, ba don komai ba saboda ta zo daidai da soma jarabawar neman takardar shaida ta BEPC a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Sai fa a ranar shekaran jiya Lahadi 29 ga watan Yunin da ya gabata aka ƙona waɗannan miyagun ƙwayoyin. Ga rahoton da wakiliyarmu Maimuna Sumana ta aiko mana daga Doso.
A yadda ake gudanar da shi a cikin sauran ƙasashe na duniya, haka ne aka gudanar da irin wannan babban bikin a birnin Gaya da ke cikin jihar Dosso. Wannan a musamman a gudanar da wannan babban rana da ke wanda aka cebe a cikin faɗi na duniya na a yaƙi duk abin da ya shahi wasu muggan ƙwayoyi tare da ƙona su a cikin wannan yankuna daban-daban. Shi yasa a cikin yanki na Gaya, lalle tare da halartar magabatan sun ƙone wannan muggan ƙwayoyi ne wanda aka amsa daga cikin hannun wasu mutane. Wannan kuma yana cikin ƙoƙari da jami'an tsaro wanda suke cikin yanki. Wannan kuma da sauran wasu kayayyaki wanda aka hada gaba ɗayansu aka ƙona su, da aka yi lissahi sun kai kimani wajen miliyan 333 a kuɗin mu na sefa. Wannan kayayyakin duka lalle da aka amsa tare da sauran wasu kayayyaki daban-daban, duka jami'an tsaro wanda suke cikin yanki da ke cikin gundumar Gaya, lalle a cikin wata na Juwan na shekara 2024 zawa watan Juwan shekara 2025 ne aka kama duk illahirin wannan kayayyakin wanda suke da dimbin yawa, kuma aka ƙona su a dangance da wannan babban ranar da aka keɓe a cikin faɗi na duniya. A dangance da wannan babban bikin dai, shi kanshi wannan babban alkalin da ke cikin yanki na Gaya, ko kuma a ce jihar Gaya, procureur kenan, Shabu Isa, ya doke magana inda ya ce alhamdulillahi, wannan sallah dai sallah ce wanda yana iya bayyana da cewa an yi ƙoƙari. Wannan ƙoƙarin duka yana cikin ƙoƙarin da su kansu jami'an tsaron suka gudanar shekara wajen guda kenan, wanda suna faɗi tashi don ganin cewa an kama irin wannan ƙwayoyin daga cikin hannun muggan mutane. Kuma yana cikin goyon baya da shi kanshi sarkin kanton kin yankin Gaya, shi ma na ganin cewa duk abin da ya shahi wannan mugun hanya ko kuma abin da ya shahi wani abin da zai bata gari, ya kamata shi ma ya kawo nashi gudunmuwa na ganin cewa an tunkuɗe duka irin wannan abin da zai bata gari. A dangance da haka dai, ya yi matuƙar godiya zuwa ga duk illahirin sauran ƙungiyoyin su ma da suke kawo nasu gudunmuwa, musamman yadda komandan Musa Sale Kantoma na gundumar Gaya ya bayyana, ya ce yana jinjina zuwa ga duk illahar su kansu jami'an tsaron da sauran ƙungiyoyin da suke kawo nasu gudunmuwa a cikin yaƙi da irin wannan muggan ƙwayoyi wanda ake shigo da shi cikin wannan ƙasar ta Nijar. Daga nan kuma ya yi kira zuwa da duk illahirin su kansu jami'an tsaron da sauran al'umma, ya kamata a mai da hankali kuma a kiyaye, ba don wani abu ba saboda mu samu mu gina ƙasar mu ta Nijar kuma mu samu musamman ci gaba da kwanciyar hankali mai dadewa. Daga nan kuma aka kasance a wurin inda aka toye wannan ƙwayoyin wanda suke da dumbun yawa wanda aka kama a cikin yanki na Gaya.
Idan Allah yarda.